Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya buƙaci al'ummar jihar da su guji masu ra'ayin zanga-zanga da ake shirin gudanarwa a ƙasa baki ɗaya. Gwamna Zulum ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin wani taron masu ruwa da tsaki a fadar gwamnati da ke birnin Maiduguri. Gwamnan ya ce tashin farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyaki na lokaci ƙalilan ne, kuma gwamnati na ɗaukar matakai da ƙoƙarin ganin an rage wahalhalun da ake fuskanta.
Akan maganar da ana yi na zanga-zanga a Najeriya zuwa ga 1 ga watan August. Jama'a, mu mutanen Borno mu hankali. Shekara 14 muna cikin masifa nan. Kuma wanda ya taɓa ya zanga-zanga kan abin da yake faruwa a Najeriya, Borno? Ko akwai? An kashe a Borno mutane aka 200,000. Mutane da sun bata ba mu gansu ba ya kai mutane 200,000. Zai wuce. Kalilai ne a cikin mutane Borno da za ka samu ko da yaron shi ko ɗan uwan shi bai bata ba. Don saboda haka masifa in ya tashi ba a san da zai tsaya ba.
Zulum ya buƙaci matasa su guji tada ƙayar baya wajen biyan buƙatunsu da su zaɓi tattaunawa wajen biyan buƙatunsu na yau da kullum.
Na kira ku, na roƙe ku, yara, matasa, ma'aikata, a yi hankali, kar a shiga zanga-zanga.
Mai Martaba Shehun Borno, shugaban majalisar jiha, jami'an tsaro, shugabannin ƙungiyoyin addini da shugabannin ƙungiyoyi daban-daban, shugabannin matasan jiha sun bayyana rashin goyon bayan zanga-zanga a matsayin warware matsalar da ke damun al'ummar ƙasa. Mataimakin gwamnan jihar Borno, Umar Usman Kadafur, ya jaddada godiyarsa na musamman ga gwamnan jihar Borno, sarakunan gargajiya da jami'an tsaro da kuma mata da matasa waɗanda suka halarci wannan taro mai mahimmanci a jiha. Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.